Malam, tambaya ta nan ita ce, mu 'yan kasuwa muna karɓar kuɗi a wajen wasu mutane mu yi tafiya mu siyo kaya, amma da sharaɗin idan mun dawo mun siyo kaya za mu ba su wani abu a cikin ribar. Malam, wai wani ya ce hakan ba daidai ba ne, kamata ya a ce sai an siyar da kayan gaba ɗaya a raba ribar, ba kuma yadda muke yi a baya, mun kawo kaya muke ba da wani abu kafin a gama siyar da kayan. Gaskiya ne. Wala yuqsamur ribuhu hatta ya nidda ra'sul mali, haka mai risala ya ce, ba a raba riba sai uwa kuɗi ta fito. To ku yanzu abin da kuke, an ba ku riba tun kafin a sai da kaya, to in suka siyo fa, ko kuma aka faɗi fa, ku kun riga kun cafke riba ku, kayan suka ƙi siyo, ko aka sace, ko suka ɓata, ko suka karye, ko suka ƙaru, ko suka ragu, kun ga kun bar su a ruwa. Shi fa mai son ya ci riba mugu ne idan bai bi ka'idar shari'a ba. Shi za ku ga bankuna, musulunci yake faɗa da bankunan ruwa, saboda kai za ka shiga rana kai ta shan wahala, su suna karɓe riba. Sheikh Usaimin ya ce algunmu ma algurmi ita ce ka'idar kasuwanci, riba ta dinga tafiya kafaɗa kafaɗa da asara. Duk wanda ya zo ya ce ku kasuwanci amma ka dinga bashi riba banda asara, ka bashi kuɗinsa. Saboda kai ɗin ai da riba da asara a wajen ɗan kasuwa sanannen abu ne. Ka siyo kaya ka faɗi, ka siyo kaya ka mai da kuɗinka, ka siyo kaya ka ci riba ‘yar kaɗan, ka siyo kaya ka ci riba mai yawa, ka siyo kaya su riƙe maka wuya su ƙi tafiya, sai ka karyar da su don ka canza kai canjin kasuwa, ka siyo masu tafiya. Kana gani sun yawa sun ƙi tafiya, sun riƙe maka wuya, za ka karyar da su don ka samu kuɗi ka ci gaba da kasuwanci. To shi duk mai banki da mai bada kuɗi baya son wannan. Yanzu wani kawai ya je karɓo wai miliyan 1 zai dinga bada 100,000 duk wata. Don Allah, wani irin abu ne wannan? Kai kana da tabbas miliyan 1 za ta dinga kawo ribar 100,000 duk wata? Sannan kuma duk watan sai an ci ɗarin? Ha, to irin waɗannan suna nan da yawa. Sai mutum ya baka kuɗi yanke maka riba, ga abin da zaka bayar, ko baka da tabbas ko ka samu ko baka samu ba. Don haka ɗan kasuwa zaka iya cin riba ko kaɗan ko mai yawa, zaka iya faɗuwa, zaka iya mai da kuɗinka. To in mutum ya zo ya ce zai baka kuɗi, shi bai yadda da faɗuwa ba, bai yadda da asara ba, sai dai riba kaɗai, to kakka yadda ku yi mu'amala da shi. Algunmu ma algurmi, kasuwanci riba ne da faɗuwa. Yanzu na zo na ɗauki miliyan 1 na baka, rice kai ɗan kasuwa ne, ni ba a san da kasuwanci ba, in ma na shiga da miliyan 1 wani cinyewa zai ci, ai ta akara maka lawuci. To sai na baka ka juya, sai ka siyo kaya ka siyar kaf, ka ce akara makalla, wannan miliyan 1 da ka bani mun ci ribar 200,000. Dama ya muka yarjejeniyar? Na ce yadda muka yi, kana da kaso 50 kai mai juyawa, ina da kaso 50 ne mai kuɗin. Sai ce to ga 100 taka, ga 100 tawa. Sai ce to a sake bazama, ko in ce ƙara nawa akan jarin, ko kuma ba ni 100 in kashe, je kaka ci gaba, Allah ya albarka. Sai ka zo wani watan kace akar makalla, wannan watan kuma 100,000 aka samu. Ce to alhamdulillah, ban 50, ka tafi 50. Wani watan ka zo ka ce wallahi wannan watan ma 20,000 aka samu. Sai ce masha Allah, ban 10 ka ɗau 10. Wani watan ka ce malam, ba a ma samu komai ba wannan watan. Ce to Allah ya ba mu a wani watan. Shikenan. Wani watan ka zo ka ce ka abun kuma fa wannan watan an ma shiga uwar, an yi asarar 200. Ce to ba komai, Allah ya mayan mana a wani watan. Wani watan sai ka zo ka ce la haula, inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce me ya faru? Ka ce kuɗin na wallahi duk sun ƙare. Sai in ce Allah ya kawo mana wasu. Kenan sai a rufe business din, sai an samu kuɗi a ci gaba. Ko ina da wasu, in ce in wasu ci gaba. Wannan shine kasuwancin da musulunci iya yadda da shi. Yadda na karɓi riba in karɓi asara, yadda na karɓi mai yawa in karɓi kaɗan. Amma na koma gefen ce kai, me kace an yi asara? In ce a kanka miliyan 1 na baka, ba zan karɓi asara ba, amma ka kawo riba na cafke, na ce Allah saka da alheri, na sa aljihu. Ka kawo asara kuma na ce to me yasa na gaskata ka wajen karɓar riba ko ban gaskata ka wajen karɓar asara ba? Kuma tun yaushe ma na baka kuɗin in ban yarda da kai ba?
Wannan shine abin da ya kamata ku gyara. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.